Ɗan ɗasheshen asibiti na gani na faɗa ne ake son gina wa 'yan majalisar dokoki ta Najeriya da zai riƙa ba su damar zuwa neman lafiya ba tare da sun cakuɗu da sauran gama garin mutane ba. Shugaban Majalisar Dattijai Godswill Akpabio ya bayyana shirin da Majalisar Tarayya ke da shi na kafa wannan asibiti ta zamani ga 'yan majalisar da ma ma'aikatan Majalisar Tarayya. Godswill Akpabio ya bayyana cewa za a gina asibiti ta yadda zai kasance yana da sauƙin isa ga dukkan 'yan majalisar da ma'aikatan Majalisar Tarayya don magance matsalolin lafiyarsu. Sai dai ba a bayyana adadin kuɗin da wannan ginin asibiti zai laƙume ba. A watan Mayun da ya wuce, wani binciken kasafin kuɗi na shekarar 2024 da aka gudanar ya nuna cewa Majalisar Tarayya da majalisun jihohi 36 za su kashe kusan kimanin naira biliyan 724 a wannan shekarar, kamar yadda jaridar Punch ta rawaito. Wataƙila, kamar yadda masu sharhi kan lamuran yau da kullum ke cewa, 'yan majalisar za su yi wannan huɓɓasar ne na gina katafaren asibiti domin su rage zuwa ƙasashen waje don neman magani idan ba su da lafiya. Me za ku ce kan wannan yunƙuri na Majalisar Dokokin Najeriya? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section.
DW Hausa.